أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan nasiha ce ga ɗaya daga cikin wani wanda ya rubuta littafi mai suna Abdul ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara da yake na cikin garin Kano, wanda ya rubuta littafi mai suna Siyamu Shahar Rajab Sunnatun min Sunani wa Ta'nu Fihi Su'u Adab, inda ya yi ƙoƙarin ya ce kariya, ya yi rubutu wanda ke nuna kariya ga yin azumin watan Rajab. Ya rubuta littafin gaba ɗayansa mai shafi 77. A cikin wani littafi da Abdul Nasiru Kabara ya rubuta, ina ta cewa abu 116 a cikin wani littafi. A wani shafin za a ga ina da abin cewa guda ɗaya, wani waje guda biyu, wani waje guda uku, kai har da shafin da ma yake da abubuwa guda biyar, duk a gaba ɗaya a cikin shafi 77, sama da kuskure 117 ko da 16 a cikin wani littafi. Tun daga farko Abdul Nasiru Kabara ya yi ƙoƙarin ya fara buɗe littafinsa da hadisi wanda yake na bayani akan falalayin azumi, wanda kuma ya rubuta littafin nasa kamar da kuke gani. Sai kuma aka samu wasu daga cikin bayan Allah sun taɓa karanta littafin nasa, suka mai gyara ta hanyar rubutu a intanet. Sai sake bugun littafin, ya ce wa fi akhirihi mulhaqun bismi iltifat nahwal internet. Ma'ana ya samu gyararraki da wasu malamai suka yi masa a intanet, kuma ya ƙoƙarin ya shigar da gyaran da kuma kare kansa a cikin wannan gyaran, amma duka an ɓata goma ne ɗaya bata gyaru ba. Za mu dinga bibiyar waɗannan abubuwa da kaɗan da kaɗan insha Allah ta'ala, domin mai kallon mu ya fahimci hakikanin wannan mutumin, cewa mutum ne mai da'awar ilimi, mutum ne mai ƙaryar karatu, babu abin da yake ɗauke da shi sai dai shaida zir a cikin aikinsa gaba ɗaya. Tun daga farkon littafin har ƙarshe, mai karatu zai tsammanin cewa wannan bawan Allah kamar zai ba mu wannan ibada da ya ɗauke ta da muhimmanci kariya, wanda kuma tun daga farko har ƙarshe bai kawo hadisi ingantacce guda ɗaya ba wanda ke sarihi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke ba mu wannan matsala tasa kariya. Wannan gabatarwa za ta kasance gaba-gaba ne. Muna fata masu kallon mu za su ci gaba da bibiyar mu don su ci gaba da kallon gaɓoɓi a kowace halka da za mu yi bi idnillahi ta'ala. Da farko Abdul Jabbar ya fara da bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina al-karim wa alihi al-kiram. Yace alhamdulillahi al-qa'il wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bayan da ya gama sai ce wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin al-qa'il li kulli shay'in zakatun wa zakatul badani as-sawm. Bari mu fara da wannan hadisi tukunna, shi da ya fara kawa a wannan wajen, wanda da shi ya fara buɗe muqaddimarsa. Yan uwa sun mai gyara, ya ƙoƙarin fitar da takhrijin hadisin, yake cewa Ibn Majah ya rawaice shi, amma sai ya sanya ithaf a cikin bracket akan lamba ta juz'i na 9 shafi na 24. Sannan kuma ce Imam al-Baihaqi ya rawaice hadisin a cikin Sunan a hadisi mai lamba 1749. Sannan kuma ce Imam Tabarani ya rawaice hadisin shi ba. Na'am, wannan hadisi kamar da Abdul Jabbar ya kawo shi a wannan waje, hadisi ne wanda muke ta cewa da abubuwa da yawa a kansa. Ɗaliban da suka mai gyara ko malaman da suka mai gyara sun nuna mai cewa takhrijin hadisin da ya yi kuskure ne, domin takhrijin cewa Ibn Majah ya rawaice shi, sai ƙoƙarin cewa a'a, ba haka ba ne, duk da sun ce mai lafazin da ya zo shine lafazin li kulli shay'in zakatun wa zakatu sawm wa zakatul jasadi as-sawm. Abdul Jabbar ya ta ƙoƙarin ya ce a'a, ba haka ba ne, inda ya ɗauko hadisin ya zo da lafazin zakatul badani a madadin zakatul jasadi, wanda kuma ya ta ƙoƙarin ya ce ya kawo hadisin ne kamar yadda ya zo a cikin littafin nasa, inda ya je raddi akan shafi na 74 har zuwa shafi na 75. Raddin wannan magana yayi da wasu kamar gyara a kanta, cewa hadisin yana ta ƙoƙarin ya ce ya zo a cikin ithaf na Busiri ko kuma ithaf na Gazali ko ma ina kake magana, wannan hadisin gaba ɗayansa mataccen hadisi ne. Gyaran da kuma aka yi ma ka ƙi karɓa, kana cewa a cikin shafinka na 75 cewa kai da 'yan salafiya ko da ɗalibai za su gane abin da kake cewa. Qultu haqqan law kana salafiyya ya'qilun la adraku annani lam adhkur al-hadith fi makan al-ihtijaj wa innama ja'a fi siyaq as-salatu wat-taslim wal 'amal bil hadith ad-da'if fi mithli dhalika al-mawqif sa'ighun inda al-ulama al-umma.
Wa inda Ibn Taymiyyah aidan. Kana ta ƙoƙarin ka ce wannan hadisi ka kawo shi ne inda za su tsaya su hankalta, ka kawo hadisin ne kawai a wajen salati da kai, ba ka kawo shi ba ne a babin ihtijaji. Abdul Jabbar, kai tsoron Allah, domin ka yi ƙarya. A cikin shafi na 38 ka kawo wannan hadisin dan ka kare hujjojin da Ibn Taymiyyah ya kawo da ƙoƙarin da kai mai sharri, sai ka kawo hadisin a lamba ta 5, ba a can ɗin da kake cewa kaɗai ka kawo shi ba ne a cikin muqaddima ba, ba wajen salati kaɗai ka kawo shi ba, ka maimaita shi a matsayin hujjar da kake riko da ita dan ka rusa bayanin Ibn Taymiyyah. Ka kawo shi a lamba na 5 a shafi na 38, lamba ta 5, ka ce ma rawahu Ibn Majah. A nan ba kai magana ithaf ba, sai ka ce ma rawahu Ibn Majah wa sahahu Zabidi fil ithafi, ka sake maimaita juz'in. Kaga kenan ka yadda Ibn Majah ya rawaita wannan hadisin dan ka kare kanka akan sa, kuma kana zuwa sai kai maganar Baihaqi, kai maganar kuma Tabarani, kace gaba ɗayan su da lafazin li kulli shay'in zakatun wa zakatul badani as-sawm. Inda kana da fahimta a cikin karatu, Abdul Jabbar, da ka koma ka kalli abin da Ibn Majah ya faɗa a cikin littafin nasa, kamar yadda za mu gani a cikin Sunan Ibn Majah, hadisin ya zo kamar yadda malamai suka faɗa, hadisi mai lamba 1749. Inda za ka koma duk lokacin za ka yi naƙali, Abdul Jabbar, ka'idar ilimi ce, idan har ka san littafi kana da shi, kaga wani ya yi magana akan littafin, to ka koma asalin littafin. Kar ka yadda ka ɗauko magana da ba haka take ba. In ka ɗauko ta za ka samu matsala, domin in shi ya yi kuskure, to kai ma za ka yi kuskure. Idan ithaf ya kawo shi da kuskure, ka je ka kwafa da kuskure, kuma Ibn Majah gashi nan duniya kowa na da shi. To ga yanda lafazin hadisin, da kana da hankali, Abdul Jabbar, ka san ilimi, ba hawan kawara kai ilimi ba, da ka ga abin da Ibn Majah ya rawaito hadisin da shi. Farkon babin da Ibn Majah ya masa cewa babu fi saumi zakatul jasadi. Zakatul jasadi ya ce, ba zakatul badani ba. Ko kana kare kanka a shafi na 75 kana cewa ka ɗauko magana daga ithaf, me yasa ba za ka koma asalin littafin ba? To wanda ka kwafo da gare shi yayi kuskure, kai ma ka yi kuskure. To da haka ga Ibn Majah abin da ya rawaita hadisin shine zakatul jasadi. Da ya ce zakatul jasadi, sai kuma ya kawo hadisin ya ce haddathana Abubakar qala haddathana Abdullah bin Mubarak wa haddathana Muhriz ibn Salama al-Adani qala haddathana Abdul Aziz ibn Muhammad jami'an an Musa bin Ubaidillah aw bin Ubaida bin Jumhan an Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam likulli shay'in zakatun wa zakatul jasadi as-sawm. Sai ce zada Muhriz fi hadithi wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-siyam nisfu sha'b nisfu sabr. Kaga hadisin a cikin Ibn Majah ya zo da lafazin me? Aljasad, ba da lafazin albadan da ake gyara ma kake ƙoƙarin ka kauce ma kanka ba. Ba shi kadai ba, abin da zai ba mamaki da kake magana ithaf ya kawo shi, kar ka manta fa ithaf zawaid ne na kutubul ashara. Yaya za ka ce ithaf ya kawo hadisin bayan Ibn Majah ya kawo shi? In ya kawo shi, ya kawo shi ne dalilin me? Dan yayi bayani akan rawin da ya zo cikin hadisin, shine Musa bin Ubaid ar-Rabazi, wanda kuma da'ifi ne. Ka sake komawa kalla, bari mu sake ɗauka mu gani a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, a musannaf na Ibn Abi Shayba mujalladi na 4, ya ƙara kawo hadisin, kuma da wannan lafazi ya kawo shi, ba da lafazin da kake ƙoƙarin ka ce shi ne ya zo da hadisin ba. A cikin musannaf hadisin ya zo da lamba ta 8993, wanda ga hadisin ya Abdul, kalle shi da kyau, shi ne hadisi na 8993, shi ne hadisin ƙarshe a babi na 4 na man kana yaksiru sawm wa ya'muru bizalika. Hadisin sai ya zo da cewa haddathana Ibn Mubarak an Musa bin Ubaida an Jumhan an Abi Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam likulli shay'in zakatun wa zakatul jasadi as-sawm. Amma Abdul Jabbar, kana ƙoƙarin ka ce lafazin hadisin gashi ga inda ya zo. Ka koma ka kalli yanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo hadisin a cikin silsila a hadisin da'ifa, inda ya kawo hadisin da wannan lafazi da kake ta ƙoƙarin ka kore. Ka koma kalli silsila A hadisi mai lamba 1329, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo hadisin da lafazin da malaman suke kawo wanda aka ma gyara, ka ƙi yadda ka karɓi gyaran. Sai ce li kulli shay'in zakatun wa zakatul jasadi as-sawm. Abdul, ka kalli lafazin hadisin da kyau. Duk malaman da suka rawaito hadisin, kana cewa a koma ithaf, ya zo ne lafazin albadan. Na'am, a cikin wata nuska ta musannaf na bin Abi Shayba ma ya zo da lafazin albadan din, amma abin da za ka kalla gaba ɗaya, rinjayen da malamai suka yi kuma da gyaran da aka yi maka shine gaskiya, cewa galiban zahirin hadisin ya zo ne lafazin as-sawmu na az-zakatul jasadi, ba zakatul badani ba. Idan ma ka samu haka, to an yi gyare-gyare akan wannan qadiyya, wanda kuma abubuwan da za mu gaya maka akan wannan shine wannan littafi naka na Siyamu Shahr Rajab. Na rubuta maka littafi mai suna Siyanatul Abrar min Abatil Abdul Jabbar fi kitabihi Siyamu Shahr Rajab Sunnatun min Sunani wa Ta'nu fihi Su Adab. Ka kalli wannan da kyau, kaga hadisin shi karan kansa wannan da ka fara budewa da shi. Mu yi dirasar hadisin, mu kalli cewa da lafazin da 'yan uwa suka gyara maka da lafazin da kake ta ƙoƙarin karewa, dukkan su hadisi ne mawdu'in hadisi, bai inganta ba. In ma mun ƙyale ka, mun ce baka karɓi gyaran da 'yan uwa suka yi maka baka rubuta a littafin ka, muka tsaya akan naka, to hadisi ne da'ifi, bai inganta ba. Da lafazin badan da lafazin zakatul jasadi duk bai inganta ba, da'ifi ne. Barka ji abin da malamai suka ce akan hadisin, ko mu ƙara koma mu karanta lafazin da Ibn Majah din ya ƙara kawo hadisin da shi, sai mu kalli takhrijin hadisin da malamai suka yi ma hadisin. In ka koma cikin Ibn Majah, za ga hadisin ya zo ne ta hanyar Musa ibn Ubaida daga Jumhan. To hadisin kamar yadda ya zo a wannan waje da lafazin cewa an rawaito shi daga Musa ibn Ubaida. Musa ibn Ubaida, duk malaman hadisi sun yi magana akan wane ne Musa ibn Ubaida. Musa ibn Ubaida na farko da'ifi ne, domin shine Musa ibn Ubaida ar-Rabzi. Malamai suka ce muttafaqun ala tad'ifihi, malamai sun ittifaqi cewa hadisin sa da'ifi ne. Abinda Imam Tirmidhi ya ce akan sa, yudha'af, ba a karɓa hadisin sa, ana da'ifanta shi. Haka na Abu Hatim ar-Razi yana cewa munkar al-hadith. Abu Zur'at ar-Razi yana cewa laysa biqawi al-hadith. Ka san ilimin hadisi kamar yadda kake da'awa, to ka dinga jin kalmomi da suke zuwa daga malamai akan wannan mataccen rawi da karanta wannan hadisi da gare sa. Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa akan wannan mutumin, qala Muhammad bin Isma'il as-Sa'igh: sami'tu Ahmad bin Hanbal yaqulu ma yahillu aw ma yanbaghi riwayatu anhu. Qultu man ya Aba Abdullah? Qala Musa ibn Ubaida ar-Rabzi. Abu Ibn Hibban yana cewa la yajuzu al-ihtijaj bi Hammad bin Walid, kana yasriqu al-hadith. A cikin ruwayar har yanzu da hadisin akwai Hammad bin Walid, saboda barawo ne a ilimin hadisi, yana jingina ma kansa hadisan da ba nashi ba, kamar yadda ya zo a cikin Ilal Mutanahiya fi Ahadith Wahiya. Hakanan Abdullahi bin Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal yana cewa na tambayi babana dangane ga hadisai na Musa ibn Ubaid, ya ce yudrab ala hadisi, ma'ana za a soke hadisansa, ba za a karɓe su ba. Yahya bin Ma'in yana cewa qala Abdullahi Abbas ad-Duri an Yahya bin Ma'in la yuhtajju bi hadithihi. Ahadith man? Ahadith Musa bin Ubaida ar-Rabzi. Ce ba za a yi tijaji da hadisinsa ba, hadisinsa gaba ɗaya bai inganta ba. Ahmad ibn Sa'id ibn Abi Yahya yana cewa ahadithu da'if, duk hadisansa da'ifai ne, illa annahu yuktabu hadithuhu riqaq, ana rubuta ahadith riqaq nashi ne kawai, amma ba irin wannan na ibadat ba. Ali bin Madini yana cewa yuhaddithu bi ahadithin manakir, hadisansa munkarai ne gaba ɗaya. Ibn Hajar a cikin At-Taqrib yana cewa da'ifun wala siyama fi hadith Abdullah bin Dinar, walakin abidan. Imam an-Nasa'i yana cewa da'ifun, wa qala fi mawdin akhar laysa bi thiqa. Duk wannan daga Imam an-Nasa'i suka zo, ya soki hadisansa ta wannan ɓangare guda biyu. Ibn Adi a cikin Al-Kamil yake cewa da'ifun ala riwayatihi bayyin, kowa san hadisinsa da'ifi ne, ba a karɓar hadisinsa. Wannan hadisi da ya zo da lafazin albadan, ruwaya da ta zo da ita, ita ce ruwaya ta Abdullahi bin Mubarak, shi kaɗai ya yi tafarrudi da lafazin albadan, kuma shi ma da'ifi ne, bai inganta ba. Ruwayoyi kuma da suka zo saura sun zo ne ta hanyar Abdulaziz ibn Muhammad, ta hanyar Ibn Majah, ta hanyar Amru Bin Isa al-Asdi. A wajen Imam al-Baihaqi kuma dukkanin su ta wannan hanya suka rawaita, suka tike akan Musa ibn Ubaida ar-Rabzi daga Zaid ibn Salim, dukkanin su kuma da'ifai ne. A wajen Imam Tabarani da kace ya rawaci hadisin, shi ma ya rawaci hadisin ne a cikin Mu'jamul Awsat ɗinsa ta hanyar Ahmad ibn Zuhair at-Tustari, shi kuma ta hanyar Al-Hasan ibn Arafa, shi kuma ta hanyar Hammad ibn Walid. Shi kuma mun ji abin da Ibn Hibban ya ce, barawon hadisi ne, ba a karɓa hadisinsa. Sannan shi kuma ya rawaci hadisin daga Sufyan, shi kuma daga Hazim, shi kuma daga Sahal ibn Sa'ad. Hadisin gaba ɗaya mataccen hadisi ne, bai inganta ba a wajen malamai. Ka ce hadisin ya zo a cikin littafin Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, kamar yadda ka faɗe shi a cikin hashiya nan cewa hadisi mai lamba 1745, wanda in aka koma kuma cikin Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, kamar yadda ka faɗi hadisin, za ga cewa babu wannan hadisin a wannan wajen. Ka yi ƙoƙari dai ka sake nemo inda hadisin yake, domin hadisin da ka faɗa mai lamba 1700 da nawa kace, hadisin da 1745, babu wannan hadisi a wannan waje. Mun duba ba mu ga hadisin ba, domin kitabul salatul juma'a ne a wannan hadisin. Kuma wannan juzu'in kitabi ne da yake magana akan as-sala, ba littafi ba ne da yake magana akan as-siyam, balle ka ihtijaji da wannan hadisin. Saboda a nan cikin hamish ba ka yi bayanin sunan ba, amma a can cikin ilhaƙin ka ka yi bayanin cewa a cikin Sunan al-Kubra yake. To in a cikin sunan yake, to ga Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, babu wannan hadisi a cikin. Abdul Jabbar, ka sake nemo da inda wannan hadisi yake. In kuma ka kwafo ba daidai ba ne a wajen malaman da ka kwafo, to ka koma ka sake dubawa, sun rubuta ba daidai ba, kai ma ka kwafi ba daidai ba. Amma Sunan al-Kubra na Imam al-Baihaqi, a cikin wannan hadisi na 1745 babu wannan hadisi, kitabu sala ne a wannan wajen. Ka koma da kyau, Abdul Jabbar, ka kula da wannan sarƙa hadisiya ko kuma ɗaukar ilimin wani ka ambace shi a matsayin iliminka, kuskure ne don zai ja maka matsala. Za mu tsaya a nan, a halkar mu ta gaba kuma za mu ɗaura akan abubuwan da ka ci gaba da faɗa a cikin wannan littafi naka, Siyamu Shahar Rajab Sunnatun min Sunani wa Ta'nu Fihi Su Adab, wanda ka kawo hadisi ɗaya ingantacce wanda zai goyi bayan ka akan azumin Rajab. Masu kallon mu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.